Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, hukumar da ke tabbatar da ingancin abinci da magunguna NAFDAC ta bankaɗo masu sarrafa gurbataccen lemun kwalba da barasa a jihar Abia. Adadin waɗanda iftila'in wata fashewa ta yi ajalinsu a Konakarin ƙasar Ghana ya kai 13, kusan 200 suka jikkata. Isra'ila na ci gaba da fuskantar matsin lamba kan ƙasashen duniya kenan domin tsagaita wuta a Gaza, yayin da ake sa ran kwamitin tsaro na majalisar ya kada sabon kuri'a kan wannan batu. To ga labaran bi da bi. Hukumar da ke tabbatar da ingancin abinci da magunguna a Najeriya, NAFDAC, ta samu nasarar cafke wasu miyagun mutane da ke sarrafa lemun kwalba da sauran ababen sha marasa inganci a wata kasuwa da ake kira Cemetery Market da ke birnin Aba a jihar Abia. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugabar hukumar ce Farfesa Mojisola Adeyeye ta ba da wannan sanarwa ta gagarumar nasarar da jami'anta suka samu a ranar Litinin, yayin da ta bayyana cewa sun gudanar da gagarumin aikin ne sakamakon samun wasu bayanan sirri. Shugabar ta kuma ci gaba da cewa hukumar ta shafe tsawon sama da mako guda tana gudanar da ayyukan bincike cikin sirri ne tare da samun bayanai masu inganci daga sahihan kafofi. A cewar hukumar ta NAFDAC, waɗannan muggan mutane sun shahara ne wajen sarrafa gurɓatattun ababen sha da dama kamar su lemukan Eva, Evra non-alcoholic drink da kuma barasa irin su Chelsea, London Dry Gin da Gordons da Cartel da kuma wasu makamantansu. NAFDAC ta kuma ƙara da cewa ta gudanar da aiki babu kama hannun yaro ne a yayin da ta tsefe shaguna 240 da aka mayar da su masana'antu da ake sarrafa ababen da ke hallaka mutane. A yayin wannan dirar mikiya da hukumar ta gudanar, ta lalata katan-katan har 1,500 na gurɓatattun ababen sha tare da wucewa da wasu katan 300 rumbun ajiyarta, wadda wasu majiyoyi suka yi kiyasin ababen da hukumar ta kwashe da waɗanda ta lalata ya kai akalla na naira miliyan 750.
Kotun kolin Najeriya ta sanya ranar Alhamis mai zuwa 21 ga watan Disamba domin sauraron karar da aka shigar gabanta kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ke kalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓe da ke soke nasararsa, tare da ayyana Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka yi a ranar 11 ga watan Maris. To sakamakon yadda iyaka ke ci gaba da kasancewa a rufe tsakanin jamhuriyar Benin da kuma Nijar, yanzu haka ɗimbin motocin sufuri ɗauke da kayayyaki sun fara wato karkata akalarsu zuwa Togo, kafin daga bisani su shiga Burkina Faso sannan kuma su tsallaka zuwa Nijar. Alhaji Yakuba Dan Maradi, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa a jamhuriyar Nijar, ya tabbatar mana da hakan. To sai dai ya ce sauya hanyar ya haddasa wato karuwar kuɗin sufuri da ake kashewa a Nijar.
Wasu motoci don na kayayyakinmu da suke Benin suna ratsewa suna shigowa ta Burkina su shigo ƙasar Nijar, ko kuma wasu ma su koma su bi Togo. Mai ina jin ba motoci ba ne ke bin ta Togo, kamar kaya ne wanda aka yi awon su su zo Burkina su zo Benin, don su ne ake sake biya musu wasu kuɗi sai su karasa Togo, a sabke su a Togo, kuma daga Togo su kamo hanya su zo. To ka san wannan al'amarin da yake ɗaikakkun mutane ne ke yin shi, ba abu bane wanda yake ana yin shi a kungiyance, rana zuwa rana, sati zuwa sati, wata zuwa wata, irin abin da ya wakana a kan shi. Daga labarin da muka samu, kuɗin ne suke karuwa, kamar ana kusan dubulan kuɗin ne. Kamar in ana ɗauko mota daga Cotonou misali ta zo Yamai a miliyan 2, to ina ganin can tana ɗara miliyan 3 ma. Kuma in wadda ya biyo wannan hanyar, ina ganin zai yi kusan wata 2 bai shigo garin nan ba.
Alhaji Yakuba Dan Maradi. To a ƙasar Chadi yanzu haka ana ci gaba da dakon sakamakon kuri'ar jin ra'ayin jama'a dangane da sabon kundin tsarin mulki da za a yi amfani da shi domin gudanar da sabbin zaɓuka a ƙasar. Abakar Inuwa shugaba ne a wata ƙungiya da ta tura 'yan kallo a wannan zaɓe, ya bayyana wasu daga cikin abubuwa da suka gani.
Il faut retenir une chose, les élections sont déroulées dans de très bonnes conditions dans la ville de N'Djamena.
Abu na farko da ya kamata a lura da shi shine wannan zaɓe ya gudana cikin kyakkyawan yanayi a birnin N'Djamena. Duk da cewa a wasu yankuna an samu ƙarancin fitowar jama'a a wasu mazaɓu da ke birnin. To sai dai a gunduma ta 5 a birnin N'Djamena, gaskiya adadin mutanen da suka fito don kaɗa ƙuri'arsu bai taka kara ya karya ba. Duk da cewa jam'iyyun siyasa sun yi kira a gare su da su fito don yin wannan zaɓe. A game da sauran lardunan ƙasar kuwa, Ko shakka babu mun shaida cewa mafi yawancin jama'a sun ƙi fitowa a ranar zaɓe kamar yadda wakilanmu suka shaida mana, duk da cewa akwai waɗanda suka fito. Wata matsala da aka fuskanta ita ce, hukumar da ta shirya wannan ƙuri'a ba ta yi gaggawan fitar da jadawalin da ke sanar da jama'a rumfunan da za su je don kaɗa ƙuri'arsu ba, yayin da wasu mutane suka ƙi zuwa domin karɓar katunan da ke ba su damar kaɗa ƙuri'a. Waɗannan na daga cikin kurakuran da muka gano.
Abubakar Inuwa aka saurara. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kuna iya sauke manhajar P Radio domin ci gaba da sauraron mu. To alƙaluman mutane da suka mutu a iftila'in gobarar birnin Conakry na ƙasar Gini ya ƙaru zuwa mutane 13, yayin da wasu kusan 200 suka jikkata a wutar da ta tashi a safiyar jiya Litinin. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani taron gaggawa da hukumar agaji ta Gini ta kira tare da ministan harkokin waje da kuma jakadu, shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa John Traore ya ce da dama sun samu munanan raunuka wanda ke sanya yiwuwar adadin ya iya sake karuwa kowane lokaci daga yanzu. Alkalman da asibitin birnin Conakry ya bayar na nuna cewa yanzu haka akwai ƙarin mutane uku da suka mutu bayan takwas da aka bayyana tun da farko. Bayanai sun ce bayan fashewar ta jiya Litinin an ga yadda gilasan tagogin gine-gine da dama da ke kusa da ma'adanar man suka fashe, yadda ɗaruruwan mutane suka tsere. Ita dai wannan ma'adanar man fetur da ke gundumar Kaloum a tsakiyar Conakry, babban birnin Gini, ita ce guda ɗaya tilo da ƙasar ke da ita, lamarin da ya tayar da hankalin mahukunta da ma al'ummar ƙasar. Waɗanda suka shaida lamarin sun ce ana iya hangen mummunar gobarar da ta tashi daga nisan kilomita aƙalla guda, yadda jami'an kwana-kwana suka garzaya zuwa wurin.
An gaida Azima Bashir Aminu. To gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi barazana kan 'yan ƙasar da ke taimakawa Isra'ila da yaƙi a Gaza da cewa za su fuskanci tuhuma a cikin gida, yayin da shugaba Cyril Ramaphosa ya sake yin Allah wadai da rikicin yankin Falastinu a matsayin kisan ƙare dangi. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce ta damu matuƙa da rahotanni da ke cewa wasu 'yan ƙasar ta Afirka ta Kudu sun shiga rundunar sojin Isra'ila don yaƙi a Gaza ko kuma suna tunanin yin haka nan gaba. To Amurka ta sha alwashin ci gaba da taimakawa Isra'ila a yaƙin da take yi da Hamas, a yayin da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya wato ya ɗage kuri'ar da za a kaɗa a aniyar kaɗawa kenan a game da rikicin na Gaza. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
A yayin ziyarar da ya kai Isra'ila a Litinin ɗinnan, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin da ministan tsaron Isra'ila sun gudanar da wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, inda nan ne ya yi kira ga ƙarin agaji ga waɗanda rikicin Gaza ya daidaita. Sai dai Lloyd ya ce Amurka za ta ci gaba da samar wa Isra'ila taimakon kayan yaƙi don ci gaba da ƙoƙarin kakkaɓe mayaƙan Hamas wanda suka ja daga tun bayan harin 7 ga watan Oktoba. A waje ɗaya kuma majiyoyin diflomasiya sun bayyana cewa an ɗage kuri'ar da aka tsara kaɗawa a game da rikicin Gaza a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa wannan Talata, a yayin da ake ci gaba da tattauna abubuwan da daftarin da za a yi aiki da shi a yayin kaɗa kuri'ar zai kunsa. Ya zuwa yanzu akalla mutane 19,453 ne suka mutu tun da Isra'ila ta fara kai hare-hare zirin Gaza. Kana waɗanda suka ji rauni sun kai 52,286 a cewar mahukuntan Hamas.
To sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ɗin da sanyin safiyar Talatan nan ya sanar da cewa Amurka da wasu ƙawayenta na shirin samar da wata sabon runduna da za ta kare jiragen ruwa da ke ratsa tekun Bahar Maliya da ke fuskantar hare-hare daga jiragen sama marasa matuƙa da makamai masu linzami da ake harbawa daga yankuna da Huti na ƙasar Yaman ke iko da su. Mr. Austin ya bayyana hakan ne a ziyarar da yake yi a ƙasar Bahrain. Mummunan hare-hare da mayaƙan Huti da ke samun goyon bayan Iran ke kaiwa domin matsawa Isra'ila lamba don ta dakatar da kisan Falasɗinawa ya sa kamfanonin sufurin jiragen ruwa da dama sun sanar da dakatar da bin mashigin ruwa ta Bab el-Mandeb har sai an magance matsalolin tsaro. Bari mu koma tarayyar Najeriya, inda tun bayan da gwamnatin ƙasar ta sanar da shirin sake fasalin kamfanin samar da wutar lantarki na TCN domin inganta ayyukansa, muhawara ta barke a cikin ƙasar tsakanin masu goyon bayan shirin da kuma masu adawa da shi. Dangane da wannan batu ne dai Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon shugaban hukumar kula da makamashin Najeriya, Farfesa Abubakar Sani Sambo, a kan tasirin shirin da kuma yadda zai amfani jama'a, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
To, Farfesa Abubakar Sani Sambo, shin a matsayinka na masani, menene hikimar sake fasalin wannan kamfani?
Wato maganan samar da lantarki a Najeriya ya ingantu ya taso da ƙarfi a shekara 2005, lokacin da aka fito da sabon doka da ya yarda cewa NEPA kasata na farko masu samar da lantarki, generation company, na biyu shine wanda zai dakon lantarki, shine transmission company, na uku kuma shine distribution company. To ana nan ana nan ana nan, sai kuma shekara 2013 aka sayar da akasarin wanda suke samar da lantarki, wato generation company da kuma distribution company. Ita kuma TCN aka bar ta hannun gwamnati. Da TCN ɗin nan katuwar waje ce wanda ke duk wayoyin lantarki da ake gani a ƙasa jihohi 36 nan na hannun ne. Saboda haka shi yasa lokaci zuwa lokaci sai a gazawar su ne ake ganin kamar idan aka ɗan kasa zuwa gida-gida ana ganin kamar za a samu inda ake.
To da yake wannan kamfani na TCN dama shi ne ya rage a hannun gwamnati. 'Yan Najeriya da dama na fargaba ko kuma nuna rashin gamsuwa da ɓangarorin da aka sayar ɗin cewa kamar ba sa tasiri.
Maganar yaron, wasu suna cewa a bar TCN yadda take yanzu. Wasu kuma suna ganin kamar a canza ta. To wannan ma canza ta yaron gida biyu. Wasu suna cewa ɗan ƙaramin abu za a yi a raba ta gida biyu. Akwai transmission service provider da kuma operator, a raba su daban-daban. Wasu suna cewa shi ma na farkon da na faɗa a raba shi gidaje barkatai, wato sashe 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 na ƙasa haka. To abu ana ta muhara.
To me ya fi dacewa a yi wanda zai taimaki Najeriya?
Wato na fi so a yi gida biyu. Na farko a yi wanda gwamnati ke faɗa, wanda minista ya faɗa mako da ya wuce. A raba TCN gida biyu. In aka raba gida biyu, sai nan gaba bayan kamar shekara ɗaya a ga dawwaman wannan rabe-raben da aka yi. Bayan shekara ɗaya sannan sai a ci gaba da maganar transition service provider ɗin, ita kuma zuwa sashe-sashe na ƙasa. Kamar yadda na faɗa, a yanzu haka suna da region guda 10. To idan aka haka ina ganin za a iya samun inganci. Na farkon a yi a ga wannan kasawa gida biyu ya zauna sosai daram dam, sannan a yi. Ba na ganin kamar zai yi kyau a yi gama ci ɗaya daga farko.
Na'am. To amma Farfesa, wasu mutane a waje sai suna kallon kamar ita gwamnati ba ta tafiya da ƙwararru irin ku, yasa wani lokaci akan samu kwan gaba kwan baya.
To, ita gwamnati a sassan bibiwa ne, kuma a ƙasar nan namu ana yin abubuwa da yawa wanda ana sa harkar siyasa ya yi yawa. Babu irinmu da za mu ce maka lallai ga abin da ya kamata ka sai dai kawai ta ce wanda suka san harkar abu ya kamata a kasu, kamar yadda ba mu taɓa ganin an ɗauki wanda ba loya ba an sa shi a ma'aikatan shari'a.
To a ƙarshe Farfesa, me za a yi cikin gaggawa domin dawo da tagomashin samar da wutar lantarki a Najeriya?
Kaga na farko ina ganin kamar ya kamata a sa maganar emergency, dokar ta ɓaci, shi kaɗai mafita.
Farfesa Abubakar Sani Sambo, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana.
Ni ma na gode.
A ranar Lahadin da ta gabata ce al'ummar ƙasar Chadi suka gudanar da zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulki a wani muhimmin mataki da gwamnatin sojan ƙasar ta ce ita ce hanyar komawa mulkin farar hula. Shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Janar Muhammad Idris Deby Itno, wanda tun a shekarar 2021 hau kan karagar mulkin ƙasar bayan mutuwar mahaifinsa, ya sha alwashin miƙa mulki ga farar hula, duk da cewa ana ganin zai tuɓa kakin soji ya shiga cikin takara. Ya kuke kallon wannan mataki na zaɓen raba gardama da aka yi a ƙasar Chadi? Shin kuna ganin hanyar za ta bulle wajen mai da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko kuma shafinmu na Facebook.
To muna dakon ra'ayoyin naku hanyoyi da aka saba. Bari mu je ga shirinmu na gaba.
Shirin na wannan mako ya yi duba ne kan tsarin nan na karatun makiyaya, wato nomadic education, da a yanzu haka gwamnatin jihar Neja da ke tarayyar Najeriya ta waiwaya domin farfado da shi don mai da hankali wurin baiwa yaran makiyaya ilimin zamani. Nomadic education tsarin karatu ne da gwamnatin Najeriya ta samar tun a shekarar 1986 da zummar ilmantar da makiyaya a zamanance.